Fadila ta ɗora hannayenta a kan ƙirjin Yasmin, hannunta suka sauka a kan manya-manyan nonuwanta. Numfashin Yasmin sai ƙara hauhawa yake yana sauka saboda daɗin da take ji. Ta daɗe dama tana fatar wannan rana da za su kasance ita da Fadila a cikin ɗaki domin ta biya buƙatarta da ita. Yasmin ta ware ƙafafunta yayin da Fadila ta sa hannunta a tsakiyar ƙafafunta ta shafo durin nata. Kasancewar dama bata sa wando ba. Ita kuma Yasmin ta zura hannayenta cikin rigar Fadila. Ta fara yawo da su a hankali tana shashafa ƙirjin nata. Tana shashafa su a hankali har can ta kamo kan nonuwan duka guda biyu. Haka suka daɗe suna shashafa juna yayin da ita Yasmin take wasa da durin Fadila, ita kuma Fadila tana wasa da nonuwan Yasmin. Sun ɗauki lokaci mai tsawo a cikin wannan yanayi. Daga bisani kuma suka zo suka cire kayansu gaba ɗaya suka zama zigidir. Sannan suka matso kusa da juna. Ita Fadila durin nata ta aske shi yayi tas ba gashi, gashi kuma ja jawur da shi. Ɗan tsakan nan nata ya leƙo. Yayin da ita kuma Yasmin durin nata ya ɗan yi gashi amma ba irin sosai ɗin nan ba. Haka suka matso suka rungume juna suka fara sumbatar juna, suna ta sumbatar junansu. Yasmin ta kamo nonuwan Fadila, irin dogayen nonuwan nan ne masu tsini masu dogon kai amma ba su da faɗi ɗin nan. Dogaye ne a miƙe. Ta sa su a baki tana tsotsa. Yayin da take tsotsa ita kuma ta sa hannunta a daidai ƙofar durin nata tana soka mata. Tana shan nononta ita kuma tana soka mata yatsu a cikin duri. Haka suka daɗe, sun daɗe suna wannan wasan a tsakaninsu. Da suka shiga ƙololuwa, buƙata ta yi buƙata a tsakaninsu. Nan fa suka matso suka ware ƙafafunsu suka haɗa durinsu duka guda biyu a wuri ɗaya. Sai gugarsa suke yi, sai goga ma juna duri suke yi. Kowacce ta dafa hannunta a baya tana turo nata gutsun. Sai goga ma juna suke suna wani kuka mai daɗi wanda su kaɗai suka san abin da suke ji. Haka suka maƙalƙala junansu sun daɗe suna yi can kuwa da suka mai da hankali sosai wurin wannan goga durin da suke ma junansu, ɗan tsakan wannan ya haɗu da ɗan tsakar wancan. Ai ko sai wani ruwan daɗi ya fito gaba ɗayansu a lokaci ɗaya suka rungume juna suka faɗi kwance suna numfashi sama-sama.